Wani abu da yake ba kowa mamaki, ba ma irin mu 'yan arewa, magana nake yi yanzu ta arewa, ba maganar siyasa ba, magana arewa, irin cutar da mu da ake a arewa. Mu muka haƙa rijiyar, mu muka ɗebo ruwan, amma yau an waye gari mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu Yaraba yake bayar ruwan suke sha. Mu da muka haƙa rijiyar muka ɗebo ruwan, Tinubu ya hana mu mu sha ruwan, yana ba 'yan uwansa Yarabawa. Wannan yake idan ka duba mulkin shugaba Muhammadu Buhari baya, ai bai nuna kabilanci ba, ballantana su ce ramawa suke yi. Asali ma mu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ban mu babu ga tsuntsu babu ga tarko, kuma ba mu ji daɗin mulkinsa ba, domin ba abin da arewa ta amfana a mulkinsa, ba abin da ya tsinana wa arewa. Amma yau ga zuwan mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, irin watan bambancin da ike nuna al'ummar ƙasa yanzu a taƙaice dai duk mai hankali zai gane kawai cewa ƙasar nan kamar ma Najeriya ta Yaraba ce zalla, babu wasu ƙabilu a ƙasar nan, kuma siyasa ba ta yiwuwa da ƙabila ɗaya. Mu ɗinnan mu muka fito muka jajirce lokacin da Yaraba ba zaɓi Bola Tinubu ba. Mu ɗan arewa mu muka zaɓe shi, mu muka ce mun ji mun gani, muka ringa tallansa, ana zage mu, ana ce mana mutunci cewa mun ki ɗan arewa ɗan uwanmu, mun so bai rabe na nesa da mu. Kuma ba dan wani abu so muke ƙasar ta zauna lafiya, a ɗinke, a daina nuna wannan ƙabilancin. Ƙabilancin muke so i cire daga Najeriya. Idan ba a cire ƙabilanci ba, Najeriya ba za ta taɓa ci gaba. To yau ga Ahmad Bola Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa, shi yake hura wutar ƙabilanci, yake nuna watan ƙabilarsa ta Yarabawa ita ce ma mai Najeriya ba mu ba. Yanzu idan baka mance ba, hawansa na farko ya ɗauki naira mai gugan naira biliyan 150 ya ba Legas kawai wajen ta gyara komaɗa tattalin arzikinta. Lokacin da arewa ba a ba mu komai ba, ba a ba ma ƙasar kowa ba, banda Yaraba da iba 'yan Legas. Kuma ba su zaɓe shi ba, Obi suka zaɓa, suka kada shi. Amma mu da muka zaɓe shi, yau an wayi gari irin ƙabilancin da yake nuna mana ƙarara duk duniya ta sani. Shikenan, a lokacin da yanzu wutan NEPA magana da ake yi, idan muna da megawatt 4,000, megawatt 2,000 Legas aka ba, saboda iraya Legas garin su ne. A lokacin da megawatt 2,000 ɗin nan, ka sani fa ana cire subsidy daga ciki, kaga kenan amfanin su yana da yawan gaske. Sannan mutane za su yarda da ni, duk mukaman da Ahmad Bola Tinubu ike yi yanzu, ina tabbatar maka mukullin kowace irin watan ministry da za a canza mutane, za ka ga babban mukullin duka Yarabawa ike sawa. Yanzu misalin ɗauko ɗan gidan Ganduje, an bashi mukami da wani wanda aka ba su mukami mutum bakwai, amma biyar duk Yarabawa ne. Kuma waɗanda za su wuce gaba su ce a yi ɗin Yarabawa ne. Duk mukaman yanzu da aka cire wasu mutane wanda ba Yaraba ba, idan an tashi replacement Yarabawa ake sawa a wajen. A yanzu maganar da nake yi, ta kaga kuwa Bola Tinubu bai mana adalci ba arewa.
To amma ɓangaren waɗanda suke ministoci wanda dokar ƙasa ita su ta sani, an ce ai magana ake yi ta an ba wa kowace jiha daidai abin da aka ba wa shauran jihohi. Kamar misali jihar Kano tana da ministoci guda biyu, sauran jihohi suna da ɗaiɗai, kuma an kalli yawan mutanen jihar Kano ne aka ba su ministoci guda.
Mata abin da nake so in gaya maka, in fahimtar da mutanen duniya gaba ɗaya, ba ma mutanen Najeriya ba. Muna maka maganar kamar ma'aikata wanda Tinubu ya samu a kowane ministry. Duk wanda aka cire yanzu bai rabe ake sawa a wajen. Duk wanda aka cire yanzu bai rabe ake sawa a wajen. Kaga kenan mu arewa wajibi mu tashi mu nuna kishinmu na arewa. Allah Ubangiji ya saka Bashir Tsalhatu, shugaban Arewa ACF. Sun yi taro ran nan a 'Yar Aduwa Santa Abuja ran Talata. In ka ga irin maganganun da irin ga faɗa 'yan majalisa, 'yan majalisa suna wajen su ice kuna ina aka saita muku mutum.
Aka ce shi za ku zaɓa saboda abin da bai kai ya kawo ba wanda za a ganku kuka yadda duka kuka zama 'yan anshin shata. Kuma dukkan abin da suka yadda aka riga aka yi wannan, aka zaɓi waɗannan shugabannin da ba su da amfani. An wayi gari dukkan buƙatar Yarabawa ita ce a gaba fiye da buƙatar kowa a ƙasar nan. Amma kaga namu bai mana haka ba Buhari, saboda menene? Watakila baya kishin arewa, baya kishin al'umma arewa. Lokacin da mu muka zaɓe shi, mu muka yi ruwa, muka yi tsaki, muka yi tallansa da dukiyarmu da bakinmu da haɗari da muka shiga akan tallan Buhari, amma ba abin da iwa arewa har ya sauka. Abun bakin ciki, abun bakin ciki, a mulkin Buhari mutanen kudu sun fi amfana, kudu maso kudu da kudu maso yamma da kudu maso gabar. Amma mu South South, North Central da North West babu abin da Buhari imana. Yau gashi Ahmad Bola Tinubu da hawansa bai kai shekara ɗaya ba, amma abin da isa mawa kabilarsa ta Yarabawa, wallahi idan ba Allah ya ba mu mai kishi ba nan gaba arewa, da wahala mu farfado illar da imana a siyasa.
Akwai misali?
Misalai da dama suna nan. Misalan shine, ka ɗauka maganar da na yi ta game da wannan gudunmawa da ibasu ta ita da tattalin komaɗan Lagos, biliyan 150 ya basu. Sannan ya ɗauki maganar wasu daga cikin reshika na Central Bank da kuma ɓangare wajen ma'aikatu 10 ne, ya ce za a kai su Lagos. Sannan har da ma'aikatan ma jiragen sama ya ce da za a kai su Lagos. Wannan tsarin mulki ma bai ba shi dama wannan ba, amma saboda 'yan majalisa marasa fa'ida, marasa amfani, uwa inda mai girma Bashir Tsalhata ya faɗa, ice kuna kallo aka ringa cutan mu saboda ɗan abin da za a baku, abin da bai taka karya ya karya ba. Yau 'yan majalisar mu gaba ɗaya, na rantse maka da Allah, majalisa ta 10 kenan ko, wallahi babu lalatacciyar majalisa, tambaɗaɗɗiyar majalisa irin wannan majalisar ta 10. Ba su da amfani a arewa. Wakilcin da suke mana wakilcin banza ne, tun daga sanatoci har abin da ya kama 'yan majalisar tarayya. Saboda ba dan wani abu ba, za ka ga yanzu mutanen da yanzu muke godewa a majalisa, akwai Abdul Ningi, sanata ne na PDP. Sannan kuma akwai Ali Ndume, sanata ne na APC. Waɗannan mutane Allah ya saka musu da alheri.
Su biyu ne kacal?
Su biyu ne kacal. Yanzu kamar Musa muna ganin cewa kamar Kawu Sumaila zai iya wani abu. To amma Kawu Sumaila tunda an sallame su an ba su gwamna, don haka ba za ka sake jin motsinsa ba a irin wannan. Su an sallame su da su da 'yan majalisar tarayyar su, an ba su gwamnan su, an musu alfarma an ba su gwamna, ba za ka sake ji ba. Dama shi ne kusan za mu zama sanata na uku, amma shi ma yanzu ya zama kyan wallami.
Shi na
Babu cizo babu yakushi. Ka fahimta? Ina zuwa mana. Don haka waɗannan sanatoci yanzu, Sanata Abdul Ningi shine ya bankaɗo faɗin na tiriliyan 3. Ana nan ana magana a kai, ina jin na tiriliyan 3 ne ko na tiriliyan 4. Wanda faɗin ne, ka san ba ce shi tun da yake bai taɓa sanin faɗin ba. Amma kaga Abdulmumuni Kofa shi ya tona asirin faɗin. Shi sanar president wai sai ya ce wai shi bai san an yi ba, watakila lokacin yana asibiti ne bai san an yi ba. Kaga wannan duk zancen banza ne, zancen wofi. Shi dama dan juma ne da dan jimai tsakanin Tinubu da kuma sanar president, duk alfarma ce. To kaga lalacewar majalisar kenan. Wallahi Bashir Tsalhatu da irin gayayya gasu akan gaskiya, kuma 'yan majalisar suna nan suka ce wallahi shiru muka yi. Akwai wani dan majalisa yace mu abin da yasa ba za mu iya magana ba, yanzu muna magana za a biyo mu da sharri, shi yasa ba za mu iya magana ba. To mai amfanin waɗannan 'yan majalisar? Sai dai biyan buƙatar kansu. Kuna ina ake cutar da mu?